Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma itan sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana janja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma itan tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalin ta kanka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar in sha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah santa kake yi da aure, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi, amma kuma itan sai take jajja maka aji, take jujjuya maka baya, take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko kuma idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma ta share ka, tana nuna ma dai ita ba ta wani son ka, to kai kuma kana son ta. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske. In dai kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah, ka tabbatar tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi, to ka yi amfani da wannan sirri. In dai ka yi amfani da wannan sirrin akan budurwarka, in dai ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, to za ka sha mamaki da yardar Allah. Za ka ga yadda za ta so ka, za ka ga yadda za ta ƙaunace ka, za ka ga yadda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka. Ko kuma kana soyayya da budurwar taka sai wani ya nuna mata kuɗi ta karkata kan wancan, kai wannan sirrin ka dawo da hankalinta kanka. Ko kuma kuna soyayya da ita lokaci ɗaya ta juya ma baya, to in har kana so ka janyo hankalinta kanka, ka yi amfani da wannan sirrin. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi shi, to da farko za ka samu farar takarda, za ka samu tawada, za ka samo icen lalle. Idan ka samo icen lallen nan sai ka fege shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda amma da itacen lalle.
To za ka ga gashi an bubbuɗe abubuwan nan, kai ma za ka buɗe su kamar haka. Za ka saka sunan budurwar taka ne a ciki. Yauwa, iya sunanta banda naka, iya sunanta. Za ka saka sunan budurwar taka ne a ciki. Idan ka saka sunan nata, to sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to za ka ajiye ta sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare ne yayi sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala, za ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan ka yi sallama za ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sai ka ɗauko wannan layin da ka yi sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa fadainahu bi zubhin azim." Da niyyar Allah budurwata wance sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita. Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya jawo maka ra'ayinta zuwa gare ka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyar da Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To sai ka yi wuridin nasa 1111. To kullum za ka yi wuridinsa 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya sai ka zo sai ka yanka sai ka gasa sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je jikin nata ka sake tona rami sai ka binne. Wannan sirri in dai ka yi shi to sai dai maganar aure tsakaninka da ita in sha.